Na fita ina harkoki na a gari, kawai na je ina cikin abu sai in ji na ce karkaɗa wandon ki kar sai lai ya Sai na ga kai, like irin fa if this song yanzu misali I recording, this guy can actually get something out of that.
Wandon ki kasele ya miki lalata.
Ni yanda nake yi idan zan yi waƙa, mood ina ne ke determining if wani irin waƙa zan yi, ina jin yi. The difference between you and I is clear, man.
You and I is clear, man.
Man kai.
Man kai.
Zuwa muke mi uploading waƙa idan mun yi lokacin mun yi YNS waƙa mu, ni ne nake yin wannan da hannuna. Muka fara campaigning, wasu bloggers ma suka fara zagi na.
Me za ka ce ma 'yan comment section da kuma maganan da ake yawan yi maka? Yaushe za ka yi aure?
Aure, ah, God.
Yo, what's going on, bro? This is your favorite boy, F to the E E Z Y, and this is WonderWise Productions. Gaskiya ne. Yau muna tare da naku DJ AB. Gaskiya ne.
Iri, eh.
Babban yaya in the building.
Gaskiya ne.
Ba don gaya masu wani abu kafin mu fara ma.
So you already know it's your boy DJ AB, aka Subabane, aka Babban Yaya, aka Iri A, aka Babban Yaya Mai Kannai. Sunaye ne da yawa, Labanoris suna nan da yawa. To ni ne naku ga na yau na kasance a wannan show din.
Gaskiya ne.
Eh mana.
So, na farko dai ba, DJ AB, mutane da yawa sun san ka as rapper.
Mm.
In fact, ni to me, kai ne biggest rapper da muke da shi a Northern Nigeria gaba ɗaya. So, ko za ka ɗan iya mana bayanin yadda yanayin thinking process ɗinka yake when it comes to irin rubuta rap? Dan mutane suna wondering ta ya aka yi DJ AB ma ke kawo wannan line. Sai ka ji wani line ka rasa ta ina ya fito. So, ɗan brief bayani dai saboda mutane su san, eh.
Well, first of all, I would say I'm flattered, gaskiya, but I think I'm one of the best rappers in the north.
The best.
Yeah, one of the best, gaskiya, saboda akwai amazing talents out there wanda ni kaina I'm a big fan of.
He's the best. He's the best. Gaskiya ne.
And yeah, question ɗinka is, ka ce kana son, ɗan sake question ɗin.
Thinking, thinking process ɗinka muke so, yanda kake tunanin, yanda kake kawo lines ɗin, ta ya irin ya ake yin abun haka.
Na gane. Well, ni yanda nake yi idan zan yi waƙa, first of all, mood ina ne ke determining if wani irin waƙa zan yi, ina jin yi. Sometimes zan shiga studio ma, but amma saboda I'm not in the mood, I'm not feeling it spiritually, so sai in ga kawai kai, I'm not in the mood.
I think I can relate.
Yeah, sometimes kuma, I can just sit down here ko maybe ina toilet ne ko maybe ina driving, abu zai iya zuwa mun.
Exactly. Kamar ni a mashin lokacin da muke makaranta, a nan na rubuta main shegun waƙoƙi na.
So yauwa, so mostly, in a irin wannan yanayin ne kawai zan ciro wayana ne in typing ɗin su to. Amma kuma the thinking process na yin waƙa shine ni gaskiya I can sing about almost everything. Ko me indai ina da knowledge a kai, gaskiya zan iya yin waƙa a kan shi.
Beautiful.
As far as I can study wannan abu. Ko da ban san shi ba, kawai yau ne na ga abun nan kuma na ga like irin yayi catching attention ɗina, zan iya studying ɗin shi and then I'll rap about it.
Exactly. Haka ne gaskiya.
Yeah, sai kuma thinking process na rubuta lines ɗin kake magana.
Eh, na rubuta lines ɗin. Eh, ake a kamo can a jogana shi da nan irin abun wordplay ɗin ta yaya abun yake zuwa.
Well, first of all, wacce ba leda ba ne?
Leda ne gashi nan.
Leda, leather. The next thing da zan fara tunani akan leather ɗin nan is me zai rhyming da leather.
Akwai feather, akwai weather.
Yauwa, feather, akwai weather. Ka gane ai? So yanzu a wannan leda ɗin nan, something something menene menene na zo da baƙar leda and then menene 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 under a rainy weather.
Mhm. Yeah.
Ka gane ai?
Eh, burawa.
Something to relate it to that. Ka gane ai?
Exactly, yes.
So shi ne kawai that is how I think about it. And kuma
Da ka fasa abun ma ni har yanzu na fara ma tunanin wani line ɗin da zai shiga.
yeah, of course. So abun zuwa yake yi. Sannan kuma like, me ma zan ce? Na manta ma me zan ce.
Abin da ya zo min da aka kawo ledan nan, ka san leda bai bari ruwa ya taɓa shi kuma akwai rainy weather.
Ehen.
So yanzu zan iya sa wani abu something like to haters ni I'm a leather.
Yauwa.
Just like a rainy day, I can flow in any kind of weather.
Weather, of course.
Something like that.
Of course. So yeah, I mean it's like that gaskiya. So you have to, yeah, and of course what I wanted to say that is keep in mind ina. Dole sai dictionary ya zama abokinka, because kana iya zuwa yanzu ka ga wani word that is rhyming with leather wanda baka san shi ba. So you have to look it up ka ga me yake ma'ana. Ka gane ai. So amma kuma abin kuma ya zo ya zama more complex saboda the style of music that I do. Ina yin Hausa da kuma English ne, ina mixing ɗinsu up. So akwai wani situation da zai zo that dole wancan language ɗin daban, wannan language ɗin daban, but still yawwa, but amma ka gano zaren, za ka ga kawai ya ba da wani abu entirely different wanda mutum bai taɓa ji ba.
It's going to be hard mutum ya cakuɗa su.
So shi yasa kake ganin wasu idan kai wani line, they will be like, "Oh my God," irin ya baka more room da zaka iya yin double or maybe triple entendre na lines.
Gaskiya ne. So speaking of lines mako, akwai wani waƙan ka wanda har yanzu ni ban ji waƙan da na ji lines ba a gaba ɗaya Hausa rap kamar wannan waƙan. Waƙan shine Babban Yaya.
Wanne ne?
Akwai wasu lines ɗin da kawai zama ne ina jin waƙan wata rana na ce, "Kai, what the hell?" Kowane line a waƙan Babban Yaya yana da wani meaning, yana da harshen damo. So ko za ka ɗan iya fasa mana Babban Yayan ma a gane ma ma'anan lines ɗin, don abin is crazy wallahi.
Well, well, gaskiya waƙan, the whole song, Babban Yaya, yanda aka yi na developing my the idea ɗin.
Wallahi abin is crazy.
There was this time ne da ya zo duk inda na je sai a dinga ce min, "Ah, Babban Yaya."
Babban Yaya, Babban Yaya.
Irin to show respect, irin dai some people have high regards for me, so they can't address me da DJ AB ko AB ko Abba. So they will be like, kawai Babban Yaya. So sai na ga like mutane da yawa suna addressing ina da wannan, sai na ce, "Kai, to ai wannan ma is a song title shi kanshi."
Gaskiya ne. Sosai.
Babban Yaya. To sai that time lokacin muna ABU ne, was it I think 200 level na ga. 200 or 300 level, I guess.
Around wannan lokacin ne zan iya tunawa lokacin.
So lokacin there was this song da na ji na BOC, Wai Ya Ji Ƙarar Bindiga.
Wai Ya Ji Ƙarar Bindiga.
Actually, that is one of the best songs da na taɓa ji daga wajen BOC. So Wannan song ɗin ya inspiring ɗina sai na yi something like Wai Ya Ji Ƙarar Bindiga.
Nice. Na gane.
Not in the sense that way an idea na waƙa, no.
Yes.
But yanda ya bi yake rubuta lines ɗin shi da yanda yake delivering ɗin su.
Yanayin energy da ya using sai ya inspiring energy.
Three lines yake yi a waƙan, zaka ji.
Okay.
Ya ma first verse yake? Wai ya ji ƙarar bindiga.
Wai ya ji ƙarar bindiga.
Yauwa, ya ce the boy is so calm and peaceful, wasa da yara and it's cool.
Biyu.
Amma idan ya ga da kwai raini yakan yi gyara da pistol.
Gyara da pistol, eh, lines uku kenan.
Kaji? To haka ya zo yana yi. So shi ne na ce, kai man, I love that. Da mostly lokacin na tashi yin waƙa na ina yin four lines ne majorly. You know, four lines. So that was why kawai na ce let me do something like
Okay, so yanayin rhythm ɗin rap ne ya inspiring ɗinka, na gane.
Yanayin rhythm ɗin rap.
So gaskiya still gaskiya ni har yanzu waƙan nan har yanzu yana daga cikin best ɗina.
Gaskiya ne.
To yaya ni ne babban yaya.
Babban Yaya.
Flow ɗin yana kashe su ne kamar an saka ruwa a fire. Music is my desire. Ba gudu ba ja da baya. I've been doing this for years kuma ba ranar retire. Babban yaro, I'm a star, tauraro. Rappers da yawa na magana amma Ga favorite line ina nan.
kaɗan ake sauraro.
I murder every show. Ai ni ake zuwa gani. I'm on fire like risho. Gashi an zo a kalla gwani.
Yeah, wannan actually double entendre ne. Abin da ake nufi da double entendre shine kalma mai harshen damo. Wanda kalma ne amma ma'anan shi biyu. So I murder every show. Ai ni ake zuwa gani. I'm on fire like risho. Kaga show ɗin na ya rame da show ɗin baya. Kuma risho
To ai ni ban ma taɓa sanin wannan show ɗin bayan kan bala'i. Kai?
To ka san kuma risho yana da lagwani. To an zo a kalla gwani. Lagwani. An zo a kalla gwani.
I murder every show. Ai ni ake zuwa gani. I'm on fire like risho.
Kaga wannan simile ne.
Eh, like risho.
I'm on fire like risho.
Like shine Eh.
Gashi an zo a kalla gwani. To wannan ya zama metaphor kuma.
Kai. Wannan ilimin ya yi yawa a cikin wannan harkan. Kun ga abin da ya sa na ce ni to me shine best favorite, shine best Hausa rapper gaskiya da na taɓa gani. In akwai wasu dai ban gansu ba gaskiya.
Kai a hawa akwai
Mic check one two, I say whatever I want to. Dan yaron yana da zafi ne kamar gidan biredin 212.
Ai har a ƙauye I'm recognized. Everybody is waving their hands. Wallahi garin ba zai taɓa mun zafi ba tun da har ina da fans.
Kai.
Ga kuɗi, Valerie, getting paid no be salary. Charged up kaman batteries, I got all up in my gallery. They tryna beef me 'cause I'm called Sa. Babe, in ba AB bane kin kwafsa. To ka san sa, sa da Hausa.
Sa, eh, shine kamar shanu.
shine Shanu, kuma shanu beef ne.
Beef ne shanu.
To, they tryna beef me 'cause I'm called Sa. Ana ce min sa, so suna son su beef ina saboda ana kira na sa.
Irin sa, irin mister. Kai.
Ka to kaga wannan shine abin da na gaya ma ɗazu na cewa language ɗin sun bambanta, amma suka zo a wani waje sai su haɗe.
Yakan zo da advantage ma kenan.
Yawwa, sai ya zama ma advantage.
Kai, gaskiya this is mad.
So that's the first verse.
Gaskiya.
I believe a second verse ma akwai more.
Ya ma second verse ɗin ma yake?
Yeah, ba dogon surutu, iyawa ne zunzurutu.
Other rappers na ciwa-ciwa kamar 'yan bumburutu.
A flow babu tutu.
Gani yaro ɗan hutu, I've been
Flow sai ka dana patient, in baka sani ba ka cutu.
sani ba Kai.
Ba girman kai, ba mu tsayawa sai mun kai. The difference between you and I is clear, man.
Man kai.
Clear.
Clear.
Men. Clear for men.
Men.
Man kai ne.
Kuma difference ɗin is clear.
So it's clear, man.
Man. Kai. Yeah, this is mad. Sai me ma next line ɗin?
Okay.
Ban tsayawa sai mun kai.
Na manta. Okay, ba mu tsayawa sai mun kai.
The difference between you and I is clear, man. Man kai. A ƙasa muke sa goshi. Allah ka ansa ibadan. Mun cinye arewa mun ƙoshi, yanzu za mu gangara Ibadan.
Yeah, Na manta.
Sai me ma? Wallahi na manta lines ɗin. Kai, amma dai this is one mad song gaskiya. To let me move into the next section ɗinmu, which is magana ne na upcoming artist. Da upcoming artist ke yawan zuwa maka, sai mutum ya zo ya ce da Allah ka zo ka taimake shi ko kuma ka janyo shi ka ɗaga shi shi ma ya kai. So me za ka ce akan wannan whole process ɗin from perspective ɗin artist ɗin da kuma perspective ɗin ka kai da za ka taimaka ma shi upcoming artist ɗin?
Okay. Well, yanzu dai ka san wannan very sensitive sector ne, wanda kuma gaskiya I have a lot to say about wannan issue ɗin. Because I was once an upcoming artist. Ko kuma ma in ce ni har yanzu I believe I am still an upcoming artist because har yanzu ban kai inda nake so in kai ba.
Sosai. Compared to inda ake so a kai.
Yeah, akwai wasu already wanda sun yi fice duk duniya, ka gane su.
Sosai.
Deep down you'd like to be in their position, ka gane irin abun nan. So I know from both perspectives gaskiya.
Sosai, haka ne. Haka.
So gaskiya as for upcoming artists, abinda shawaran da ni zan ba su, ka gane ne?
Okay.
Wallahi, the truth is bitter.
Sosai.
But the thing is only you got you.
Sosai, haka ne ma nake, haka ne believing ne ma.
Kai ne. Kuma bari ka ji ma, the thing is ko, yanzu ko things are more easier. Why? Because we have the platforms like this TikTok, this Instagram, the way that you just sing and you just drop your song and it will just go.
Sosai, gashi nan. Post.
Ka gane fa?
Shikenan ya tafi. Akwai wani waƙan Akwai wani waƙan wani artist da na gani, har yanzu ban ma san waye artist ɗin ba.
That's all fa.
Kamar ma ba a recording a studio ba, kawai kamar da waya ne wani ya ba ni lambar soyayya ya na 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 To na ji abun kuma waƙan ya haɗu.
Ni ma Waƙan ya haɗu.
So abun ya yi blowing up without artist ɗin ma ya shiga studio yayi.
Of course.
Yes.
So mu lokacin da muka fara waƙa, wallahi kaga da Facebook da BBM, lokacin ana BBM, I had almost 1,000 and something contacts. Wanda ina da contact ɗinsu, kawai zuwa muke mu uploading waƙa idan mun yi, lokacin mun yi YNS waƙa mu, ni ne nake yin wannan da hannuna.
Of course.
Zan ɗauka in je in uploading a irin su Tindeck ɗin nan. Wani website ne da zai enable ɗinka kai uploading audio, kai sharing link ɗin for people to download. Wallahi that was how we started.
The Hug Share.
Yeah, the Hug Share. Haka muka fara muna broadcasting the links ɗin for people contacts. Kuma contacts ɗin, they are people that I know.
Eh, a je a downloading.
They know me, I know them.
Sosai.
Abokanai ne.
Friends, eh, da 'yan layi.
So daga nan ne kawai ya zo sai muka fara yin irin waƙoƙi wanda dole they will catch your attention. It was something new da muka faro muna yi. Muna saka irin Hausa, mai mixing it up da Turanci, muna irin funny funny abubuwan nan.
Yeah, in Gausa.
Yeah.
Idan akwai wani waƙan da har yanzu neman waƙan nake yi.
Exactly. To that was how I used to do.
Har yanzu ina neman waƙa.
Kai, na tara kuɗi kusan lokacin 40,000 naira was a lot of money. Na tara kuɗin nan na biya an saka waƙa na a notjustok.com.
Lokacin a yanzu ya kai 4 million ina ga.
Lokacin notjustok.com was the hottest hottest music platform da zai ta promoting music ɗinka.
Na tuna lokacin. Wallahi na tuna. Yes, I can remember. Sosai.
Lokacin biya na yi, na biya aka saka waƙa na, na samu over 30 something thousand downloads lokacin na ga kai, ai na yi bala'i.
An sha kwana lokacin.
To amma menene? Na kuma sake kuma biyan wasu two exclusive. Har in the process wani ma yayi scamming ɗina.
Yeah. What?
Da wallahi, of course. I sent money kawai guy ya daina ɗaukar waya na yayi blocking ɗina. To a lokacin ne na tashi a tsaye na ce, look, wait, do I really need to be paying mutanen su sa waƙa na?
Kan bala'i.
Irin like kawai sai na ga na ce kai, ni I have fans already kuma those people da suke downloading daga website ɗinsu is mostly kaman daga page ina ne suka je.
Tunda you can do it organically.
Da lokacin I started Instagram, ina Instagram, I had few thousands of people following me. Ka gane ai? So sai na ga kai, why don't I build my own community?
Sosai.
Ya zama ina da fan base ina da platform ina da zan iya in sharing music ina. So kawai sai Diesel ya zo ya kira ni ya ce mun ya gafa si ga wani sabon harka ya fito na su Apple Music and digital platforms ɗin nan.
Okay.
Ya ce ya saka wani waƙar shi a kai, ni ma ya kamata in fara me me. Sai daga nan na ce yeah, this is actually good. This is a platform, my platform that zan saka waƙa na and then kuma zan yi monitoring ina ganin abin da yake shiga yana fita gashi nan gashi nan.
Kana monitoring kuma, yes. Sosai, sosai.
So that was how na yi uploading waƙa na. I think the first song I uploaded was maybe ko Babban Yaya ne ko Soyayya.
Okay.
I can't remember clearly, but that's what I did. Da na yi wannan muka fara campaigning, wasu bloggers ma suka fara zagi na saboda na ce a daina downloading waƙa a koma streaming.
A je a shiga streaming saboda a nan ne za a yi supporting shi artist ɗin.
Ka gane ai? Yeah, saboda a nan ne yanzu to look at where we are now. Akwai iTunes, akwai Apple Music, akwai charts.
Su Audiomack duk gasu nan.
In ka duba za ka ga babu wani ɗan arewa, wani artist na arewa a charts ɗin nan.
Babu gaskiya. Hardly ake ganin mutum yayi making.
Duk sun yi dominating, 'yan kudu sun yi dominating charts ɗin nan. Why? Because it's nothing fa kawai fa irin ana patronizing ɗinka, ana streaming ɗinka, wallahi the numbers will get you there.
Kuma we have the numbers a nan.
We have the numbers here, but I don't know what is happening.
Wallahi we have them.
I don't really know. But we are trying our best. But amma ka ga platforms like irin su Audiomack ɗin nan za ka ga ana ɗan samun numbers. Amma da a ce wannan numbers ɗin ake samu a Apple Music.
Sosai ana samu. A Apple Music ko Spotify.
Yau da waƙanka zai hau number top 10 na top 100 na Apple Music chart ɗin nan.
O, eh, na Apple Music. Yes.
Wallahi you'll be all over Nigeria.
Wallahi haka ne. Sosai, sosai.
Za a san ka ko ina. Su wani su Davido da su waye wallahi they will know about you wallahi.
Wallahi haka ne. Dan ni yanzu 80% ɗin streams ina gaba ɗaya a Audiomack nake samun shi.
Yeah, of course.
Which inda a Apple Music ne ko Spotify.
Inda Apple Music ne. Yeah, shi ma Apple Audiomack ɗin I think is because you can save and play music offline.
No, it's because it's free. Ana charging daga adverts ne.
Okay, yeah.
So ba a subscribing.
Yeah, yeah, yeah.
Akwai subscription amma ba a yi saboda mutanen mu dai an fi son free abu haka dai.
Haka ne kuma. Yeah, haka ne. So there akwai lack of awareness akan wannan streaming platforms ɗin nan da mutanenmu da kuma mostly artists ɗin ma da ba su sani ba gaskiya.
Yeah.
Akwai lack of awareness ɗin nan wanda ya kamata a ce ana wayar da mutane.
Sosai gaskiya. Yeah.
Even though we have been trying, we have been shouting, screaming, stream my music on kaza, stream kaza.
Stream wasu har zagin mu duk an yi.
Yeah, but kawai abun ne sai a hankali. Ni at first wallahi I was discouraged. Da na saka waƙa na a iTunes na ga an sa $1, wani ya dinga zagi na ya ce ni ne zan stream, zan siya waƙan ka $1. Bura uba ka me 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 wallahi tallahi.
Amma ya gwammace ya je ya siya na wani. Kai gaskiya that's very discouraging.
So I felt bad lokacin and discouraged, but then kawai Diesel kept on motivating me cewa haba, we'll get there someday.
Diesel gaskiya ne.
And kuma to alhamdulillah ga shi nan dai ana dai pushing.
To amma Alhamdulillah yanzu akwai a lot of improvement sosai ba kamar da ba.
Yeah, akwai improvement. So coming back to maganar upcoming artist.
Yeah.
Gaskiya if you are an upcoming artist and you think wai wani wai zai zo ya taimake ka, you are fooling yourself gaskiya.
Gaskiya you are.
Only you can help yourself.
Wallahi you can.
Akwai abin akwai is open for everybody yanzu.
Shine the sky is big enough for everyone.
It's big enough. Kai ne za ka zo kawai in ka fara ma bala'i, ba ma ka san sanda ma manyan artists da kake looking up to za su da kansu za su zo su neme ka ku yi.
Yeah. Da kansu za su zo su neme ka. Shine, shine bayani. Akwai mutane da yawa wanda sun zo a da sun zo suna ta mun magana wai dan Allah in featuring ɗinsu kaza da kaza.
To,
So a lokacin ba su da wani abu to bring to the table.
yeah. Mm-hmm.
Amma a yanzu akwai wanda guarantee ni na ga growth ɗinsu daga ƙasan nan. Sun zo sun yi mugayen hit songs wanda kuma I respect them for that.
Yeah, yeah, yeah.
Without kuma ni na taimake su a lokacin.
Yes.
Dan a lokacin actually ma ba wai taimako ba ne.
Uh-huh. Of course.
Idan na yi featuring ɗinsu a lokacin saboda a lokacin maybe ba wani abu suka iya ba sosai can. Maybe mutane bara ma su yi resonating da abun ba. Za ka end up ma kawai za a ga eh to an yi waƙa da wane kaza waye shi? I don't care.
Mm-hmm.
So amma da suka je on their own suka yi refining skills ɗinsu da kansu sun haɗa nasu fan base ɗin without me sa hannuna a ciki. So wannan shi ina ga shine abin da most artists manya suke facing regarding su upcoming ɗin.
Haka ne. Kuma sannan ban da wannan, ni kaina personally I've worked with wasu artists wanda wallahi they are not serious. Tsakani da Allah.
Sosai gaskiya muna da wannan problem.
They are not serious.
Wasu kawai they are just doing it for the vibe ne kawai.
Yeah. Akwai artists ɗin da they are not serious. Kawai they just want to be known for wani ɗan lokaci a ɗan ji waƙan su su je can.
A ɗan yi streaming a yi haka shi kenan kawai.
I believe maybe that's what they want. Amma akwai wayanda mun yi aiki da su.
Yes.
So duk sanda aka zo aka ce wai ai ba a taimakon upcoming artist menene menene. Sai in ga like mutane suna mantuwa ne easily. Ka gane ai?
Sosai gaskiya ana mantawa ne.
Yeah, sai kuma ta fannin su kuma manyan artist ɗin gaskiya, akwai wasu manyan artist wanda ya kamata a ce by now already they have akwai them we all know how you know some people are getting their suna samun wasu suna samun kuɗi gaskiya sosai.
Sosai suna samu.
Suna samun kuɗi, so kuma it takes actually nothing. Ba wai sai ka ɗauko yaro ma ka yi waƙa da shi ba. No, there are ways that you can actually put him through. Irin ka gane ai irin mentorship, yeah, of course.
Eh, ko da mentorship ne, yes. Ko da da shawarwari haka.
Ka san ni coming up that's one thing da na yi lacking. I ban da wani mentor wanda zai gaya min ga abin da zan yi, ga abin da so I had to learn everything the hard way.
Sosai. Eh, ba wani wanda yake top a game ɗin, yes. From the scratch.
The research, da me da me kaza kaza. Ba wai kawai zama na yi idle ba.
Sosai.
Duk ina research ina abubuwa, so I believe irin wannan abun. So ni kuma gaskiya duk sanda na zauna da duk wani upcoming artist ko da ba zan iya taimakon shi aiki da shi ba, zan ba shi wasu scopes.
Shawara.
Ka gane ai ga yanda za ka ɓullo.
Yes.
So wasu they take it, wasu kuma I don't know.
Za su ga kaman kana musu baƙin ciki ne.
Yeah, kaman kawai like ni I cannot work with everybody gaskiya. You cannot work with everybody.
Shine bayani. Ai the moment ka yi working da everybody ka zama nobody.
Yeah, to kuma yeah, to that's the problem.
Shikenan.
So I can only do what I can do. Ka gane ai? So that's just the bitter truth.
Shine bayani.
But amma gaskiya everything lies in your hands, kai upcoming artist.
Haka ne. Shine upcoming artist. You have to show up first before.
There was a time, I think last week, na ga wani post ɗin Namenj, shi ma he posted something like that. Yace it's not even about blowing up.
Okay. Mhm.
If you blow up, how do you maintain wannan abin? Shine ma challenge ɗin. Kuma wallahi ƙari gaskiya ne. Ba ƙarya yayi ba.
Sosai ai an ce ba a so kai blowing, ana so kai growing ne.
Yauwa. To if you blow, what next? Can you keep up?
What next? It's even more challenging saboda ka riga ka wuce wani cap.
It's even more challenging.
To mutane they are expecting something way better than abin da ka yi before.
Exactly.
So kuma it's incredibly hard to do something like that.
Exactly.
Kai ne ka yi waƙa kaza, everyone is screaming, "Hey, kaza kaza waƙanka." To how can you beat wannan waƙan na gaba?
Mm-hmm.
Ba waƙa ba, it applies to all projects. So mutum dole sai ya buɗe wuta da consistency kuma ka dage kuma you have to keep showing up for yourself.
Exactly. You see, you know, talent is one thing and creativity is another thing.
Consistency is another thing kuma again.
Ehen, yeah. But when you are creative, zaka san yadda zaka dinga bullowa. There are a lot of talented people out there, but most of them lack creativity. You need to be creative. Know yanda zaka yi presenting kanka ma wayannan mutanen. Ka gane ai?
Okay, of course.
Wani in ka zo da style ɗaya da wancan yayi, already they know about that style.
Yes.
Do something creative. Use your mind. If you use your mind, wallahi, you can achieve a lot. Wallahi, so I think gaskiya for wannan issue then that's all I have to say.
Sosai. Okay, so now speaking of upcoming artists, akwai Sele wanda recently ana ta magana online ka taimake shi this that.
Uh-huh.
So ko za ka iya gaya mana irin details akan wannan kuma me yasa ma ka zaɓi Sele? Irin why Sele?
Okay. Tsakanina da Allah, kawai, Sele kamar na taɓa ganin videos ɗin shi online, but I didn't really pay attention to abin da yake yi.
Okay. Okay.
So sai wata rana kawai na yi coming across wani freestyle video ɗin shi da irin ana playing beat a irin shagon aski ne.
Yeah. Yeah.
Irin yayi haka yayi haka ana Sele ga Sele ana jira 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 ya tsaya yana jira beat ta zo.
Mm, yana cewa a tsaya.
Na ce bari beat ta zo in ga me zai yi. Tana zuwa na ji ya ce karkaɗa wandon ki kar Sele ya miki lalata.
Ya miki lalata.
Na yi dariya na ce what? Na ce what? Sai na ce kai wallahi har na tafi. Abin ya sake dawo mun a kaina. Karkaɗa wandon ki kar Sele ya miki lalata.
Ya miki lalata.
Kawai na je sai na yi saving ɗin video ɗin. Ha! Na fita ina harkokina a gari kawai na je ina cikin abu sai in ji na ce karkaɗa wandon ki kar Sele ya miki
Karkaɗa wandon ki kar Sele ya miki lalata.
Sai na ce kai tabɗijan har ta fara ba da beriga. Ya ce wai are. Na Kasan shi muna tare da shi kullum. Sai ce wai ya ne ka dame mu da wannan karkara? Sai na tura mai, na ce mai ka kalla ka gani. Yana kallo ya dariya, ya ce kai. Sai na ce wai tsaya, wannan guy ɗin ni I want to know, is it that ya ji wannan kalman ne a waƙan wani yake yi, ko shi ya ƙaƙaro da kanshi?
Ko shi ya ƙaƙaro abin?
Kawai sai out of curiosity kawai sai na yi following ɗin account ɗin.
Okay.
Da na yi following ɗin account ɗin, ni kuma gaskiya one thing about me, if I love something, bana ɓoye ɓoye gaskiya. Ina son abu, ina son shi.
Ba ka munafunci kenan.
Ba ruwana ne kawai. I just loved it.
Gaskiya ne.
So kawai sai na yi message, da na yi message sai na ga yayi replying ɗina. Da ya aka replying ɗina sai na fara tambayan shi, na ce ya how far, menene menene, kamar ko number ɗin shi na ansa ne.
Yeah.
Kamar number ɗin shi na ansa, sai wani ya ɗauka sai ya ce ai shi ne kamar yake handling ɗin account ɗin Sele. Shi daga muna magana da shi norms, na da mai tambayoyi, na ce like, a ina kuke?
Okay.
Sannan kuma shi Sele ɗin nan, wannan abin da ya yi shi ya yi wannan da na yi dai research ina aka ce min life shine ya yi abin shi.
Yeah. Yeah.
Ka gane ai? Sai na ce to. Sai na ɗan ji tsoro to at that time aka gaya min ɗan abubuwan ma da suke faruwa da shi, gashi this is how he is.
Okay, yes, challenges, yeah.
Kaza kaza, wani lokaci kaza sai an ma watsa mai ruwa.
Mm.
Ka gane irin like yauwa medical condition ɗin shi, irin bai da skin pores.
Mm, saboda medical condition. Yeah.
So in waje yayi zafi za ka ga irin yana, ni abin da nake kira abun overheating nake kira gaskiya.
Yana samun reaction. Okay.
Overheating.
Na gane.
Sannan kuma irin ga background ɗin shi da yanda yake, sai na ga kai like irin fa if this song yanzu misali a recording karkaɗa wandonki kan Sele ya miki lalatan nan.
Yeah.
This guy can actually get something out of that. Ka gane ai?
Sosai, sosai.
Irin bad as he bad. Irin it's better than nothing.
Yes. A zauna ba a yi wani action akai ba, haka ne.
Ka gane ai? Sai na tsaya na yi tunani, na ɗan shawarci wasu close people wanda nake tare da su.
Yeah.
Close people, har da irin wasu ma wanda an san su ma, amma irin dai kawai just to keep it, yeah, confidential.
Mm, a bar su confidential kawai. Mm.
Irin na ga kai kada in zo in ja mai fa. Saboda like yanzu idan na yi aiki da shi za a san shi ko ina, na exposing shi to a lot of things, you know, it's very dangerous out there.
Ka yi exposing ɗin shi to, yeah. Yes. Sosai.
Kai ka sani. So kawai sai aka ce yeah, akwai wannan, but amma menene, his life would be a better, well, will be, will be better.
Way better, eh. Yeah.
Koda is a little, ko da by the slight, yeah, ko da by 1%.
Ko da by 1% ne. Sosai.
Ka gane ai? So kawai sai na ce kai man, let's just do it.
Haka.
So kuma kawai da yardan Allah kawai na kira su suka zo, da suka zo sai muka yi recording ɗin song. Muna recording at the spot na san kawai this is an instant hit.
It's a banger, it's a hit.
Wallahi it's a hit. So kawai shine muka yi, muna recording waƙan, da contribution ɗinku. Gaskiya dole in muku godiya because abin da kuma kuka yi, you guys held it down for him. Aka yi mai shooting video har sau biyu without even paying a dime.
Sosai.
So gaskiya wannan is everything, and kuma he is where he is yanzu har da za a kira shi. You have no idea mutanen da suke kira na suna ce mun ya za a kawo Sele kaza kaza, but gaskiya dole sai an biya kuɗi because he needs those, those funds.
Sosai, sosai. Ni ma ran nan wani ya kira ni. Eh, a yanzu ne yake buƙatan support ɗin da ya kamata a bashi.
Yauwa yanzu yake buƙata, ba zai yiwu kawai dan kawai Sele ana kallon kamar kawai irin ai an san yadda aka yi taso sai a ce za a yi.
Dan kawai an san shi ba shi kenan. Eh, ɗaya daga cikin matsalolin mu kenan ai ana sleeping on irin waƴannan abubuwan sai a using ɗinsu as advantage kawai sai ka ga.
Yeah, taking that as an advantage. Yeah. Yeah, exactly. So shine, amma wallahi you have no idea irin mutanen da suke mun maganan shi. High profile mutane ma, ba wai kawai normal wannan ba.
Wow.
So yeah, ina zaune kuma sai Ado Gwanja ya mun message.
Wow. Sele kana ji ko? Kana ji ko Sele?
Ya ne?
Gasa.
Ya ce to a turo ya saka nashi gudunmawa. Na ce ah, na ce mado. To ko da wani ma ya faru ba kira su Selen ba, sai da ya turo already na saka. Sannan sai na kira su Selen na ce musu to su zo lokaci kaza Ado Gwanja zai zo.
Wow.
To ya kamata ma zai zo amma sai ya zo bai da lafiya Sele ɗin. So sai da aka, yeah, sai da muka jira the next day ya samu sauƙi sannan sai suka zo.
Na tuna lokacin sai da aka ɗaga shooting.
Do you know that Gwanja actually waited for him?
Eh. Wow. Ya ƙara amma ya ƙara kwanakin shi.
Yana da abu a Abuja amma ya jira ya ƙara kwana ɗaya sannan sai ya yi ya koma.
Wow. Gaskiya Gwanja
Yeah, so gaskiya wannan abin ni kaina ya zama mai izina a gare ni. Saboda wallahi ni kawai I don't know about, I just did what I feel was right kawai.
sosai kuma gashi nan ya taimake shi sosai.
That's just what I did. And kuma ya taimake shi and I'm glad and I'm very very happy cewa ya taimake shi.
So Allah ya sa dai wannan starting point ɗin ne, kuma Allah ya sa ya wuce ya kai inda ya kamata ya kai.
Insha Allah. Even though na san, yeah, I've worked with a lot of people wanda ba su ma maybe taɓa waƙa ba, but ba su samu spotlight kamar yadda shi ya samu ba.
Samu ba. Kuma Sele yana da wani abu, shi yana da farin jini ne. Mutane kawai ana son shi ne. Da akwai wani corporate inda nake aiki wanda na je ran nan kawai na ji wani boss a wurin yana tambaya na ina Sele. I was surprised gaskiya. Ya ce ya Sele yana nan yana Zaria.
Like har train station zan na Abuja an zo ana ce ah, ina Sele kaza kaza, irin like people actually love him and what he does. So wannan story din ya kamata ya zama like a lesson to all of us. Cewa baba mutum fa sai daga baya ne ma aka zo aka fara gaya min ai this person ka taimake shi da a unguwansu irin like kyaman shi ake.
Gaskiya haka ne. Wato kai baka ma yi realizing ka yanayin abin da ka yi ba sai daga baya.
Na Well, ni ka san there is always yanda parents ɗinmu suka yi raising ɗinmu, ba ka ga ba a raina mutane.
Sosai.
Like years back kai ka sani mun yi aiki a studio, ba irin mutanen da ba mu gani ba.
Sosai. Ban ba wanda ba mu gani ba.
Na ga mutane kala kala.
Mun ga mutane kala kala from everywhere.
I've worked with a lot of people. Na yi jaki work ina. Yanzu kawai da kuke ganin irin abubuwan nan kawai kai kowa nashi ya sani. But I've been through a lot nima in my own way.
Sosai. Sosai mu mun sani ai.
But na haɗu da mutane kala kala, so I have already na riga na koyi cewa ba a raina mutum, ba ka ga mutum kawai haka ka raina shi ba.
Ku ne ba ku sani ba. Ba a raina mutum. Wallahi ba a raina mutum. Ba za ka san waye mutum ba.
Yeah, baka san waye ba. So shi ne kawai.
Wallahi. To I think that's a wonderful conversation. Amma lastly za mu yi magana akan, dan na san already yanzu akwai wasu comments a ƙasan wannan post ɗin.
Yeah.
So za mu yi magana akan comment section ne. Me za ka ce ma 'yan comment section da kuma maganan da ake yawan yi maka, yaushe za ka yi aure?
Aure. Ah! God! Kai! Ka ga wayannan mutanen? Wallahi duk yanda nake fila ka da ka tambaye ni wannan yaushe za ka yi aure, zai faɗo minus 100.
Minus 100 ne. 1 million ma.
Aura minus 100.
One one shine bayani.
Wallahi.
Ina ruwanka?
Haba.
Idan wani ya mutu sai in wani ɗan uwanka haka ko ƙaninka ko yayanka ya mutu, za a zo a ce maka to kai yaushe za ka mutu?
Ina ruwanka? Shi ne ai.
Lokacin shi ne ya tafi. To haka aure ma lokaci ne. Idan lokacin mutum ya yi.
Ni one thing I know, one thing I know shine aure abu ne wanda in ya zo dole ka yi shi.
Sosai.
Kuma it's not like where I don't have it in mind. Ina so in yi aure. I want to have my own, I want to see my own children. I want my mom to see her own grandchildren, you know?
Your own family haka. Sosai.
But kawai ni ba zan yi aure don kowa na aure ba. Zan yi aure don it's the right time for me da zan yi, ya zo zan yi.
That's the right mindset.
It's not like wai ba zan yi ba. I will do it. I must do it. Dole ne ma. So amma ba zai yiwu ka ta tambaya na wani yaushe za ka yi ba. Don't you know that akwai wani abu da in kana so but ka kasa samu, sannan wani ya zo yana ta tuna ma abin will make you feel somehow, you know?
Sosai.
Even though ni I won't say I feel that way gaskiya, amma dai irin like it's uncalled for.
Kuma it applies to everybody kuma. Yeah.
There are a lot of things you can be commenting under my post than wai kawai wani yaushe za ka yi aure me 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 kaza.
Amma ba yaushe za ka yi aure.
I even had to address this issue a wani song ina. Wasu sun damun da tambaya.
Yaushe zan yi aure? Wasu suna son in san da wa nake soyayya.
Ware?
Ware.
So my answer is always going to be the same. Ku ware da Allah ku ƙale ni.
Kawai ku ware. Ni tambaya na shine ba ina ruwanka da yaushe zai yi aure? Ina ruwanka? Me naka?
Shi ne idan na yi aure kai za ka bani abinci na dinga wata.
Za ku, za ku raba matan ne? Ah! Ina ruwanka?
Exactly. Allah is actually funny and annoying at the same time.
Shine bayani.
Yeah, so kawai gaskiya
So yanzu lastly me za ka ce akan ayyukan Wonderwise Productions da kuma Wonderwise Productions in general?
shi ne. Ah, well, to ni ma kaina ai influencer ne na Wonderwise Productions because I've been patronizing Wonderwise Productions since before Batman.
Gaskiya ne.
Tun kafin a haifa company din muna aiki da ita.
Gaskiya ne, gaskiya.
So haba muna jin daɗin irin wayannan programs ɗin and ina hoping for kai inviting more people like me and even wanda ma suka fi ni da su zo a gana da su saboda regularly irin in normal interviews kawai za ta tambaye ka ne yaushe ka fara waƙa, yaushe kaza, you know, there are some deep maganganu da ya kamata a yi wanda mutane za su, za su so su ji.
Sosai. Sosai. Sosai in sha Allahu. Yes. Ba irin deep magana haka. Eh. Za su so su ji information akai.
Ka gane? Yeah, so shine kawai. Sannan kuma Ronaldo, Messi ya fi Ronaldo.
Haka ne, ni ma na yarda da hakan gaskiya. So this is the end of this conversation, and as always, this is your favorite boy F to the E E Z Y. This is DJ AB, and this is Wonderwise Productions. Gaskiya ne.
Eh mana.